Rundunar tsaro da ba da kariya ga fararen hula, wato Civil Defense, ita ce doka ta ɗora wa alhakin sanya ido ga kadarorin gwamnati da kuma ba su kariya daga mabarnata. A yin ƙoƙarin sauke wannan nauyi ne dakarun rundunar reshen jihar Zamfara suka samu nasarar damƙe wata mota tirela makare da na'urori da karahunan rusasshiyar hukumar sadarwa ta ƙasa, wato NITEL, a garin Maru kan hanyar su daga Talata Mafara zuwa Kaduna. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Iko ce, wanda ya baje kolin motar da mutane huɗu da ake tuhuma da wannan laifi, waɗanda suka hada da wani jami'i da ke kula da kayayyakin da direban da ke jan motar da kuma yaran motar guda biyu. Ya ce an damƙe su ne a garin Maru da misalin ƙarfe 7:30 na safe, inda kuma suka ce wani mai suna Isa Abdulmuminu Talata Mafara shine aike su da kayayyakin zuwa Kaduna. Ikowace ya ce ana tuhumar mutanen ne da aikata laifin haɗa baki don aikata babban laifi, sata da kuma ɓarnata ƙarfen sadarwa na NITEL, laifukan da suka saɓa wa sashe na 97 da na 287 na dokokin Penal Code da kuma sashe na 9 na dokar ƙasa ta 17 da aka yi a shekara ta 2004. Ya ma ce tun a watan Agustan wannan shekarar ne rundunar ta karɓi wani bayani da ke tabbatar da soke duk wani lasisi da wani ke ganin ya mallaka da zai ba shi damar taɓa kayayyakin hukumar ta NITEL a dukkan faɗin tarar ƙasar nan.
Mun riga mun samu takarda daga national headquarter namu cewa wani zai muka kama a kai irin wannan matsala, mu yi arrest nashi, mu dore shi, sannan kuma mu kai su court saboda kaya sata ce.
Jami'in da ya biyo waɗannan kayayyaki da kuma direban motar da ba ta da lamba a jikinta sun dai tabbatar da cewar Kaduna za su kai waɗannan kayayyaki, amma ba su san hakikanin inda za a kai su ba.
Matsayina an bani takardu da cewa in bi wannan motan a kai wannan kayan Kaduna. A brother nawa, Honorable Isa Abdulmumini. Takardar da aka bani na ba Civil Defense.
An ba mai gidana su ne zan je in kai su Kaduna. Ya ce min sun shirya da su ₦340,000 za mu je mu kai su. Na ce mai ba matsala, ya ce ba matsala. Kuma ni gabana sun yi mai bayani da su ba ta dama ba.
To a ina za ku kai waɗannan kaya?
Kaduna.
Ina a cikin Kaduna?
To Kaduna wajen da za a kai su ne ban sani ba. An dai ce sai an je wajen za a kira wanda za a haɗa mu da shi sai mu je wajen.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaron ta Civil Defense reshen jihar Zamfara, Iko ce, ya ce za a gurfanar da waɗanda ake tuhumar a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Jamilu Ibrahim Gusau.